Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Yadda rundunar 'yan sandan jihar Kebbi da ke garin Zuru ta daƙile wani babban tashin hankali da ya bijiro sakamakon buge wani ɗan acaɓa da wata babbar mota ta yi a cikin garin, lamarin da ya haifar da binciken motoci da jami'an hukumar FRSC suka yi a garin Zuru a ranar Laraba. Rahotanni daga garin Zuru sun ce da safiyar ranar Litinin jami'an FRSC suka tare ababen hawa domin bincikensu a kusa da ƙofar shiga jami'ar koyon aikin gona da ke garin Zuru a kudancin jihar Kebbi. Majiyarmu ta samo cewa bayan tare wani babur ne ke da wuya, sai wata mota da ke tafe a baya ta zo da gudu ta buge babur ɗin da ke wajen kusa da jami'an na FRSC. Sakamakon haka matuƙin babur ɗin ya faɗi ƙasa a kwance ya samu rauni. Sai dai majiyarmu ta ce bayan lamarin ya kai cikin garin Zuru, sai 'yan acaɓa kimanin mutane 200 suka fusata suka nufi ofishin FRSC kuma suka yi ta zage-zage har da jifa da duwatsu. Sakamakon wannan ruɗani da aka samu har ya janyo suka banka wa ofishin wutar lantarki na ma'aikatar wuta. Majiyarmu ta ƙara da cewa nan take jami'an 'yan sanda suka iso ofishin na FRSC kuma suka harba barkonon tsohuwa sau uku. Nan take jama'a suka watse daga wajen da gudu. Sai dai mun samu cewa bayan da ƙura ta lafa, wani jami'in FRSC ya gamu da fushin 'yan acaɓar a unguwar Rikito da ke nashiyar tashar motar bayan 'yan acaɓar sun bi shi suka yi masa ɗan karen duka har sai da jami'in ya ruga ya shiga wani gida domin ceton ransa. Sannan mun samo cewa nan take 'yan sanda sun dira unguwar ta Rikito kuma suka ceto jami'in FRSC daga hannun fusatattun 'yan acaɓan da suka tsaya a ƙofar gidan da jami'in ya shiga ya samu mafaka. Mun tattaro cewa an kai jami'in FRSC biyu da suka raunata zuwa asibiti, sai dai an yi zargin cewa har ila yau 'yan acaɓa sun je har asibitin domin ɗaukar fansa. Sai dai bayanai sun ce jami'an tsaro sun bayar da cikakken kariya kuma ana zargin an ɗauke jami'an na FRSC an kai su asibiti cikin na bariki.